Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Kamar yadda na yi bayani a baya cewa ga waɗanda suke son su koyi tutorial na wato forex trading, kuna gani a nan wajajen inda suke yin bayani akan cewa "bring a friend" domin su bani 50 US dollars, kai kuma za ka samu 100 bonus funds to deposit. Dukkanin kuɗin da kai deposit a nan za ka samu 100% ɗin kuɗin, kamar ka ce $500 ka kana da $1000. The minimum da ya kamata kai deposit shine $250, which is equivalent to 100, kusan ya kai dubu ɗari da kusan talatin ko da ashirin, ko ban san dai yanayin wannan ɗinsu ba. So haka ne, abin da za ka yi shine ka bi wannan link na bidiyon da na sa, za ku ga description na wannan link ɗin ya fito. Akwai promo code ɗin da suke sa wanda idan ka sa za su baka wannan kuɗin nan, ina fata an fahimta. So now na riga na buɗe account da Forex, da Lite Forex, which is real account. Abin da nake so muku bayani dangane da shi wannan real account ɗin shine wannan shine platform na Lite Forex. A nan ne mutum zai je idan yana so ya deposit, zai ga yadda ake yin deposit. A nan ne mutum yana so ya ga pairs ɗin da suke cikin wato wannan company na Lite Forex zai gani. Kamar yadda kuke gani a nan cikin wato favorite akwai Bitcoin, akwai GBP USD, akwai Euro USD, akwai Euro JPY. Su ne a cikin favorite na wato waɗanda aka fi dama da su a halin yanzu. So akwai currency pairs. Waɗannan currency pairs ɗin ba komai ba ne illa waɗannan da kuke gani. Akwai su Euro USD, GBP USD, Euro CHF, Euro AUD da sauran, ga AUD USD, ga USD JPY. So there are many. Sannan muka koma cryptocurrency, shine ɓangaren wato crypto. Kunga akwai Litecoin BTC, akwai Ethereum US dollars, akwai Ethereum BTC, akwai Neo USD, sannan akwai Litecoin USD, akwai ETP USD, Bitcoin, akwai XRP, akwai XMR, akwai ZEC, akwai XMR, akwai Sun USDT. A cikin metals kuma a ɓangaren forex akwai gold, shine XAU ɗin nan, akwai kuma silver, akwai XPT, akwai PD da sauransu. Akwai ɓangaren kuma oil. A ɓangaren oil in muka duba za ku ga wato shi ɓangaren oil akwai UK Brent, akwai US crude oil, akwai United Kingdom Brent, akwai US crude oil. So suna nan da many su ma. Akwai shares, wato ɓangaren Nasdaq shine wato shares ɗin da suke, sorry, NYSE ɗin nan, wannan NYSE ɗin nan, NYSE ne, NYSE ɗin nan. Akwai Baba, akwai Nike ɗin nan kun san kuma akwai su HP, akwai su Visa, wato card ɗin da muke amfani da shi ne Visa. Sannan akwai PM, akwai Verizon, akwai Zoom, akwai wannan, dukkanin su ma suna da stock ne waɗanda ake trading ɗinsu. Sannan aka je ɓangaren shares na Nasdaq muna akwai Tesla, akwai Apple, akwai Amazon, akwai Intel, akwai Netflix, akwai Microsoft, akwai Google, akwai Nvidia Graphics, akwai Facebook, akwai PayPal waɗanda aka san su. Akwai kun ga kusa irin su eBay ɗin nan, akwai Zoom, kowa da ya sai Zoom ɗin nan wanda ake yin abun nan ɗin shi ma ya shiga cikin ɓangaren su Nasdaq wanda hundred of companies ne. Akwai stock indices, kun ga akwai NYSE ɗin nan, wato wannan sai na ɓangaren stock indices ɗin nan. So akwai Tokyo, akwai HK50. So waɗannan dukkanin su ma ana trading a ɓangaren wato abin da ya shafi forex trading. Za ka iya kai trading dukkanin waɗannan abubuwa. Kuma waye ya samar da waɗannan abubuwa? Shine wato kamfanin Lite Forex, su suka samar da waɗannan dukkanin abubuwa. So bayan ka buɗe account Lite Forex, ka yi verification, ka yi komai da komai, idan kwamfuta kake amfani da shi za ka zo wajen MetaTrader. Idan ka zo wajen MetaTrader ɗinka, a nan za ka zo ka yi downloading na terminal a nan wajajen kamar yadda kuke gani a haka. Mutum zai je downloading kamar yadda kuke gani. Yanzu zan yi downloading ɗin shi, sannan in danna confirm. Bayan ya yi downloading zai buɗe kamar haka, sai in danna next, in bar shi in jira shi. So if you have good network connection, idan kana da good network connection, zai zo ya gama downloading. Bayan ya gama downloading ɗin gabaki ɗaya ya yi shi normal, za ku ga is correct. So nan wajajen leverage ɗin nan, idan ko da yaushe idan kuka zo, kada ku rinka abin nan ɗin shi, ku rinka bar shi 1 to 500. Bayan kun yi wannan kun gama, kun yi Wannan ɗin shi, wannan BPS shine waɗanda suke amfani da wato robot, su suke amfani da BPS ɗin nan. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allahu, kamar yadda kuke gani, wannan ɓangaren ne na wato trading. In kuka duba, akwai Liteforex ECN ɗin nan, shine wato na ɓangaren wanda nake amfani da shi, wato ECN. Akwai investors password, akwai trader password. Wannan trader password ɗin za ka yi ka danna edit, ka sa password ɗin da kake amfani da shi, ko kuma ka canza shi ka mai da shi yanda zai zama shine na trading ɗinka a lokacin da. Wannan phone password ɗin ba wani abu ne mai amfani. Wannan kuma investor ɗin shine in wani yana so ya ga trading activities, ka iya trading ko baka iya ba, zai zo requesting, sai ka tura mai investor password ɗinka. Idan ka tura mai investor password ɗinka, zai yi amfani da shi domin ya rinka tracking na wato trade naka. Sannan muka zo kan nan wajajen affiliate ɗinsu, ko kuma mu ce mu koma cikin wato analytics ɗinsu, a nan za ku ga dukkanin analysis ɗin da suke yi. Da akwai kuma ɓangaren copy trading. Idan mutum ya kai masters, ya iya trading sosai da sosai, you can copy from him. Za ka iya kai trading tare da shi, ka ga yanayin yadda yake wato trading na wato crypto ɗin nan. So idan ka zo ɓangaren copy trade ɗin shi, akwai ɓangaren popular. Za ku ga mutum abin da yake risk ɗin shi 4% minimum, a manage, yana managing 1.7 million US dollars, abin da yake yin trading da shi kenan. Akwai wani 1.4 million US dollars. Kun ga abin da ya samu kenan as last of the month shine ya samu 297.60%. In kana so kai copy trade da shi, shine zaka sa funds ɗinka a nan, wanda a gaba zan zo muku Max Forex. Ga yanayin da, ga kun ga yanayin da yake tafiya nan, ya fara tun daga 2020 09 da sauransu. So in muka je kan based on, kun ga wannan time frame ne na lokacin da ya fara. Kun gani ya samu alherin kasuwa inda ya iya copy trade. Idan baka so ka ba kanka wahala, za ka yi, amma but suna da certain condition waɗanda ya kai biyo su kafin ka samu wato abin da yake wannan ɗin shi. To kun gani, waɗannan su ne abubuwan da duk ya yi da su, ya yi trading ɗinsu. Current level 1775.33, stop loss 0.00. Baya amfani da stop loss a lokacin da yake wato trading na wato copy trading, wanda zan zo muku bayani a gaba yadda za ku yi ku samu wannan wato copy trading da yadda abubuwa. Wannan kuma ɓangaren analysis shine wannan abu ne analysis ɗin da broker suke bayarwa da kansu. Za ka sun yi point na analysis. Kuma kamar wannan GBP USD ɗin nan, kun gani, za ka zo karanta analysis ɗinsu inda yake bayani kamar haka: "This week the GBP USD cross restoring previous last position." Waɗanda idan muka duba yanzu, wannan abin da yana still yana downloading ne. Da ya gama da mun shiga cikin wato Euro USDT nan, kun ƙara tabbatar da abu. So wannan shine analysis ɗinsu. Kun gani, gashi nan inda suke duddubawa, suna amfani da stochastic. Wannan shine MACD, sannan wannan GBP USD based on daily time frame aka yi analysis ɗinsu. Idan muka je muka duba "This week the GBP USD pair gross restoring previously lost position", shine wajen nan. A bar na fito da abin da nake muku wato wannan ɗin nan da shi zai yi aiki a nan. Bari mu gani. Shine wato wannan wajen inda suke magana cewa ya yi restoring previous position, shine nan wajajen inda ya fara tafiyan nan. So now inda za ka yi, zan nuna muku inda za ku yi karanta a irin waɗannan news wannan, da yadda za ka yi taking advantage na trade ka samu riba in kana so ka rinka following analysis na wato kamfanin a wato shi wannan Liteforex ɗin. So Liteforex na da daɗin amfani, shi yasa nace ku rinka amfani da su, saboda da yanzu duk wani tutorial da zan yi da yadda za mu yi, in ma copy trading ne, zan nuna muku waɗanda they are masters. An kasa 500 $1000 ɗinka within short period of time, insha Allah za ka same ta double, an yi doubling ɗinta a lokacin da kake ɓangaren wato copy trading. A dukkanin waɗannan abubuwa ina baku su ne for free domin ku rinka samun alheri a lokacin da kuke zaune, kuke da kuɗin da za ku iya ku investing tare da wato waɗannan abubuwa da suka danganci financial abubuwa na online. So kun ga resistance levels su da support levels su, gashi nan. Waɗannan su ne abubuwan da aka yi drawing ɗin su. Kun gan su, ga su nan, waɗannan abubuwa kala-kala ga su nan, su ne support and resistance. So suna nan da dama. Akwai Cardano. Kun ga Cardano shi ma an yi technical analysis ɗin shi.
Waɗanda me suke magana akai shine muka je muka duba this week ADA USD pair dropped low since April around 0.99 amid new banning measure introduced by the Chinese authority against miners, wanda na yi bayani sosai da sosai akan wannan, wato a maganar na Chinese a ɓangaren crypto market. Ina na yi bayani sosai da sosai me yasa China suke abubuwan da suka danganci wato crypto ɗin nan, me yasa suke against crypto. Na yi bayani a wato previous video na dangane da crypto trading. So insha Allah wannan zan dakata. Wannan shine MetaTrader. Idan kana amfani da phone ne, zaka shiga cikin a wannan Play Store naka, ka danna MetaTrader 4 MT4. Zaka danna kawai. In ka je cikin Play Store naka, zaka danna MT4. Bayan ka yi download, sai ka yi download ɗin shi. Bayan ka yi download, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, zan nuna muku daki daki idan ya zama da cewa mun shigo ɓangaren wato MT4 domin ku ga yanda abun yake. So da wannan zan tsaya insha Allah. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading and goodbye.